A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada.
To, regular customer, yau baka zo ka ci doya ba, lafiya? Me ke faruwa ne?
A san kwari rayuwa, in dai ba wasu ba ne suke dan gittawa kana samun abin da zaka zame. To za a ga da yawa ba ma shigowa.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ka je wajen doyan ne?
Yanzu ma daga can nake nan, zan je wajen wata ƙawata ne. In je in karɓo sako. Ya haka?
Ba ni kuɗin cinikin doyar ta.
Kuɗin doya? Wani irin kuɗin doya kuma?
Ni kawai kuɗi na sani, ka gane?
To ina zuwa, tsaya. To ai ko lissafa kuɗin ma ban yi ba, suna can cikin roba a ajiye.
Ni zaka ci wa ina zuwa dan kutuma durun uwarka.
Kar ka sake zaki durin babata. Kar ka rena min hankali. Wai! A dan Allah.
Ni zaka ce wa mu je zaka ɗebi kuɗin cinikin doya ka bani?
To idan ban ce maka mu je ya kake so yi da rayuwa?
Kashe ka ba Allah ya tsina.
Ke me?
In ban yau na saba Allah ya tsina albarka.
Kisa!
In ba sai na kashe ka ba Allah ya kona ni in baka bani ba yanzu.
Mu je sai in baka, ni yanzu ba ni da ko sisi a cikina.
Ina ga ma ka daina cewa mu je zaka bani in ban ka daura ɗan kwali ba kuna
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gida.
Wannan zama haka duk mun zo mun zauna haka mun jere, sai ka ce masu zaman makoki.
Zai bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu an zaunar da mu, sai ka rasa taron me za a yi.
Yawwa! Ce kana nan.
Masu zaman makoki.
Yawwa. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah Allah yake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta. Abin da ya kawo ni nan, ina bakin da aka kawo kwanan nan, ku ɗaga hannu. Ku ɗaga hannu. Haɗa ke mai buƙatar kayan ɗaga hannu sama mana.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa
Ke ya sunan ki bai Allah?
Fatima Yusuf, 'yar jarida.
Fatima Yusuf, yar jarida. Ko? Yawwa. Ke fa?
Sunan mu Taye.
Sunan wa?
Taye.
To, ke kaɗai ce a gidan kenan. Yar gari kin san aiki.
Wallahi kwalliya nake yi. Wata sabuwa aka samo kenan.
Wallahi kin ganta dai baƙuwa ce. Muna tafi muka tsince ta a hanya. Take neman taimako, sanyi take ji, gashi bata san kowa ba. Shi yasa na ce ni bari in taimaka mata. In kawo ta nan, kin san ta ce sanyi take ji, a bata hijabi ko mayafi. Kin san Hajiya ta ajiye hijabanta a nan da take siyarwa dila dila da mayafai, shine ce bari a kawo ta a kawo mata.
Haka ne to.
A taimaka mata a bata hijabi saboda sanyin nan, kin san sanyin nan da ake, a dan rufa mata asiri.
Ka gane karatu.
Saman ku za ku hau kenan.
Wallahi baki hada shishan bane.
Wallahi shisha ita ma dai hala ita ma yar
Ai to kin san dai abu irin wannan ba a sai an kwankwasa kan mutum ake gane inda ya dosa.
Amma ba haka mace ta zo da za ta koya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Haɗa shishan nan eh mu zo mu.
Allah mai mutunta kuma wannan.
To.
Bello ke na wani zai renin hankali. Kar nake kallon ka wallahi tallahi, kar nake kallon ka. In dai mata ne ke ka mutu ma za a yi wasu. Wallahi ga su nan filla filla.
Yau.
Sha sha wani zai wani zai gaya.
To eh sai a yi ciki. Yanzu kina shirin ɗaukar jaka. Ina za ki? Koma daga can ki tsaya kusa da yar uwarki, kai tsaya daga nan. To yanzu aka
Wai har yanzu baki gama haɗa shisha bane ba?
Wallahi shishan ma ina ga haɗa fasawa zan yi gaskiya.
San kan nawa ne wallahi gaba ɗaya ba wani caji kawai.
Ina ji tana fita za ta yi unguwa fa za ta je.
Ya fara zai lafiya kuma ba a iya komai.
Abokina.
Ai ke da tsaya ka ji ita da an magana su da ce wai kai kai baya ja, kuma Allah kan nan namu yana ja wallahi. Kina ji? Yanzu tunda na ga shirin tafiya kika, ya kamata aiki shirya, kin dawo alƙawari ki je unguwar ki mana.
Ya saboda kin ga
Bari ki tashi tashi. Ai in mutum ya ra'ayin yin abu kawai yayi, tashi za ta yaki tafi unguwar ki mana. Manyan mata.
To ba kuwa ga gidan namu dai.
Eh, ita ma hijabin za a ɗauko mata.
An mun duba ciki ne ba mu ga hijabin ba shi ne.
To, ki gaishe su. Ki gaishe su. Ki kwana a can ma fa. Hajiya za ta zo gidan nan an jima, ki kwana a can. Kar ki dadan Allah.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Kefa.
Niya. Suna na Sadiya. ‘Yar Sokoto.
Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada.
Sokoto. Sokoto Allah sarki garin Boloko. Na ji rai. Kefa.
Sunana Aisha 'yar bautar ƙasa.
Aisha 'yar bautar ƙasa. Ta, da fatan dai an gaya muku duk wani sharuɗa na gidan nan ko?
Komai da komai an gaya mana.
To saboda haka a bisa a zauna lafiya. Ba sai na ƙara muku wani ƙarin haske ba, a bisa a zauna lafiya.
Ba matsala.
A kiyaye. A kunne ya ji, jiki ya tsira.
Haka ne.
Dan ba haka ba, mu fa sai an kama kafa da mu fa sai a zauna lafiya a cikin.
A ke ki tafi makaranta mana, ba firamare za ki ba?
Haka na yi kama da 'yan makaranta.
Eh?
Mai karɓan kuɗin haraji ne.
Aka wuce hukuma kenan.
Daga state government.
Yau borin namiji ne.
To, da farko dai sunana Habiba. Mai karɓan kuɗin haraji. Dan na ga ba kwa biyan kuɗin haraji. Waye ne gidan nan yake hannunsa?
Gani nan, gani nan.
A he kai ka tsawo mana kai ma.
Tashi tsaye mana yi magana.
Ai na ga ma ba ta da lafiya ne.
Ke ne zaki kasa Alhaji.
To ba.
Ciya ba kai kasa.
Ai karamar kuka.
Alhaji ayi kasa.
Allah mai halitta.
Jiya ba yi kasa ka saurare ta.
Kuma sai a kawo ƙaramin yarinya ya zo ya san mana kuɗi, sannan a ba su kuɗi ya zai bede pete de.
Kai ne ƙaramin yaron.
Lafiya. Ina sane na haɗa wannan faɗan. Saboda ta tafi, idan ta tafi, ita wannan da kike gani, 'yar aikin gidanmu ce fa. 'Yar aiki ce, duk wannan abin da ta yi ba 'yar gidan ba ce ba.
Kuma munafuka ce, in tana nan ba za ki saki jikinki ki sake ki wala ba, amma yanzu daga mu sai ke ba kowa, ki saki jikinki ki abin da kike so. Ba wani kwaba ko ba ka ba ne aboki na.
Kawai ki zama 'yar gari.
A to shi ne.
Ki zama 'yar gari ai sha'anini. Sha'anini. Kin gane dai sha'ani. To sha'anini zami. Kin gane? Dole ai sha'ani. Ah, ka san me nake tunawa? Ba zan gaya ma ba.
Ni fa shi sa ba kake burge da nake gaya.
Akwai wani abu sai ka ce yana das das, kaga yanzu ma hannun na yi das, na rantsa da gaske nake mutum ga ku mi ciki din mu haɗa shishan nan.
Yawa, eh, za a shiga.
Mu je can a haɗa. Ki zaman ki, ki kwanta ma ki bacci, ga AC nan an kunna. A'a, kaga kaji. Kai me ya haka ne? Kai kamar kayan kaya na ne fa kake ma ya haka?
Haba abokina, me haka? Kana aboki wasa ta kenan, wasa ta da ci banban.
Kaga ni fa bana son wannan abu, kana abokina kana shigan min hanci da kuɗin da kaga kawo.
Allah ya haƙuri.
Kaga tsaya. Kai sama. In kai sama ka zauna ka jira ni, ina zuwa yanzu, zan dawo yanzu, zan fito ne.
Za ka yi min dawo.
A'a.
Mun kai ana tare, ni na ga gaba ɗaya komai ba tare ake harkar nan ba.
Bari ka jin gaya ma, bana son harkar mugunta.
Ka bari ni in rasa, kai ka rasa, ma mu rasa gaba ɗaya
Shike ina son ka kira ni, ina jiran ka.
Kana gani je na je na karɓo abin nan dan na zan kai sama. A haba, yawa kina ji.
Ka zo mu zauna mu yi magana.
Eh to ba damuwa. Ai mun wannan gidan da kike gani gida ne na hada-hada.
Na ga alama.
Gida ne kamar ɗaki muke ba mutane ma su zo su zauna kai ta kowaye ya zo za mu bashi. Akwai biyan kuɗi da ake yi, zaka biya na wata, in ka ga dama na sati. To duk dai muna yin wannan ka zauna, ba wai gida ne na abu ba, gida ne dai wanda ake kamar haya ne. Yawwa.
Ka iya karɓan kuɗi, baka iya biyan kuɗin haraji ba.
A'a to ke yanzu ba aiki kika zo garin nan ba, ko ki za mu iya sauka ki a nan ai.
A ina?
A nan.
Lallai ma.
Me ya aibu a ciki? Kin zo kin yi aiki kin kwana, gari ya waye kin yi wanka kin fita kin tafi wajen aiki kin dawo kin zauna, ina aibu?
To ce maka ne ban da wajen zama ne?
A'a bai Allah, in zaki iya zama a nan zaki iya zama. Yanzu dai mu je mu magana ko?
Kai nake jira, tashi mu je.
Mu je?
Eh, mu je.
A to ai ba za mu je ba kuma ban yi abu ne, ya kamata ki samu guri ki zauna, bari in karasa da wayannan mutane.
To shi.
Eh, ki koma daga can saboda Ka zo na a can.
Ai kusa da ke ma zan zauna.
To da me ake taka ki zauna a
Kai, kai, yawa ina da magana. Ina da magana.
Eh.
Ina baya Allah. Baya Allah ta shidi. Ta shidi. Taki ta sami. Kun ga dai wannan baiwa Allah ko? Kun ganta da kyau?
Eh, mun gansi.
To yar uwa ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kai baki ta fara.
Haka ne ko? Yawwa.
Ita wannan din.
Eh, daga ɗan lasan take.
Ah.
Sannan ina so in jaddada muku kuma in sanar da ku cewa kar wanda ya sake ya shiga harkar ta, kar a takura mata ko ma me take so a yi mata. Duk wanda ya ce miki gule, ki ce masa ces, sannan ki kira ni. Kun ji zancen dai? Saboda haka wallahi tallahi duk wanda ko ya biya kuɗin haya na wata guda ya miki rashin mutunci, ki kira ni, wallahi sai ya fita, tunda ba gidan uwarsa ba ne.
Insha Allah.
Saboda haka kar a takura mata, kar a shiga rayuwarta.
To amma kan ta rashin kunya.
A'a ba ni da yar uwata
Ba ma kamar ni da shiga sabga.
Ba ruwanta da kowa, don haka kar wanda ya takura mata.
Mashi taka.
Saboda haka a tashi a bani guri.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma
Dakata, ke muna tare da ke. Dakata.
Kowa
Za ki kawo mu.
Sai dai ba taɓa mu wallahi.
Ka san ni ne.
Wallahi sai dai ba taɓa mu ba.
Banka za ka ci, za mu haɗu da kai.
Wallahi sai dai ba taɓa mu ba. Ko kakan ɗan lasan ba ɗan lasan ba.
Bai Allah. Bai Allah, yanzu jiki duk ƴan uwanki mata da ke ciki, zan zo in same ki mu magana.
Zan shiga.
Eh, can ga ɗakin mata can, ki je, zan zo mu magana. Ko a ɗaga ki.
Za ka iya
A ga ki kin manta
Da Allah turo min wannan wanda take da sa'a.
Ga ta nan, ga ta nan.
Eh, ka wannan ɗaki na. Eh, in duba ta, Allah ya sa tana da kuɗi.
Zo ya bi takalman ki mana ko?
To ban da su.
A ke isa taki ta isa ba. To, mu je. Mu je ko? Yawa. Ta yawa ta takalmin nan.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, hada.
Saboda haka yanzu bari in je abin da ke ni za ki garin.
In jira ka.
Eh, a yanzu gidan
Hada a nan ne, a nan ne zai ci karansa ba babbaka, ta ci karanta ba sassaƙa. Kowa ikonsa yake gwadawa ne a gidan hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Bargo ne, riƙe nan.
Wancan hada.
Wannan mene?
Na wannan yar matan ne, wai ita ta zo bautar ƙasa, ta ga mana ko bautar duwatsuna ta zo, ta ga mana wani bauta abun nan ta zo. Saboda haka yanzu ki riƙe. Mu je ciki yanzu.
Na gode.
Mu je. Wannan matan na wannan.
A gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada.
Ni kam ƙawata. Idan ba za ki damu ba, ni kam ina son mu yi wata magana mai muhimmanci, za ta amfani ki, za ta amfani. Amma idan ba damuwa ba.
To, ina jin ki.
Amma dan Allah, wai ke budurwar Sadiq ce ko ta Bello?
Bello ne saurayina, dan yanzu haka ma muna da ɗa da shi.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi. Na shiga uku.
Yaya aka yi haka?
Ai sai na ɗau fansa akan abin da ya min tun da ya raba ni da iyayena ya zo ya yi min ciki.
Ƙawata, ke kanki da kin kalle ni, kin san ina cikin damuwa, kin san ina cikin tunani.
Amma zan baki shawara, kar ki yadda ki haife shi dan za ki sha wahala.
Tun da ke kin haifa ba, kina da riba biyu. Kuma kin san kina haihuwa, kina da gadon da zai gada a gurin mahaifiyarsa.
Gaskiya ne, amma har yanzu ke baƙuwa ce. Dan Bello yana da mahaifi, amma matafiyi ne, ba a garin nan yake ba. Idan kika ci gaba da zuwa gidansu, wata ran za ki haɗu da shi.
Na gode. To shi kenan ƙawata, ni ma na gode. Ni ma in tashi.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Bakwa! Bakwa, fito mana!
Na'am.
To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci zan ba.
Ya aka kake?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa baƙuwa, dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? Na so ne ki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A'a, dan Allah dan Annabi karki haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa, da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
To muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan sai
Tsohon na gadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Robert?
Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tunda ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a barara.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada,